Mecece mace ce ta aihu a lokacin Ramadan tun bara, ga yanzu wannan shekara kuma ta zo tana fama da ulcer da rashin lafiya, bata samu ta biya na bara ba, yanzu ga na bana. Yanzu idan za ta ramka, za ta biya na bana ne ko na bara za ta ramka?
Za ta fara na bara ne.
Mm.
Don ta ramka da wannan na baran wurin wa?
Mm.
Wa zai rama?
Mm.
An laici fa in kuntum marda au ala safar fa iddat min ayyam ukhra.
Fa'iddatun min ayyami ukhra. Mm.
Shi mai ciki ko mai shayarwa mara lafiya suke, in ji Imam na Maliku.
Mm. Mm.
Fiye da haka babu ramuwa za a yi.
Mm.
Don ka kalli mace da take juna biyu mara lafiya ce, ina zaka sa ta? Saboda ita ta samu dama sauka lafiya ta rama.
Mm.
Haka ne mai shayarwa, domin ta in ba ta ci abinci ba za ta cutu, ko in ba ta ci abinci yaro zai cutu, a duk sunansa rashin lafiya.
Mm. Na'am.
Saboda haka a shiga ciki fa man kana minkum maridan aw ala safar fa iddat min ayyam ukhra.
Mm.
Wannan shine daidai.
Wani lokacin suna tambaya a can ita mai
Ramuwa za su yi tarama wanda ya wuce a can ba ciyarwa, ba ciyarwa, ciyarwa ba su da wani dalili, ba dalili.
aiwa suna maganin cewa mace mai ciki tana ciyarwa. Mm.
Jan kunne na maza ba Hanabila cewa wanda ya saka ciyar shekara kewaye yana da dama yi, to yayin da yake rama ya ringa ciyarwa.
Mm. Mm.
A ta maza ba ma akwai wannan jan kunne ne.
Mm. Mm.
To amma ko shekara 10 ne in ta tashi ta fara farkon da ta bari, kamar wannan shekaran ta yi azumi, in tana dama ta yi wanda yake tare da shi, wannan da take cikin tana dama ta yi, amma ta tashi ta rama na bara.
Mm. Mm. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.